Amma lokacin kai Bello Yabo kana ina? Ya aka yi a lokacin baka iya takowa masallacin Dr. Idris ba? Dama jira kake ya mutu? Jira kake sai ya mutu zaka zo ta'aziyya? Yanzu duk wannan bala'i da Dr. Idris ya gamu da shi a waɗannan kwanakin, a waɗannan watannin, wacce gudunmowa ka bayar? Kai shi ya taka daga Bauchi zuwa Sokoto sau biyu akan matsalolinka da ka faɗa na al'amuran faɗa da gwamnati da kake yi, ba ma kan tauhidi ba, ba kan karantar da sunna ba, ba kan komai ba, kan kawai ka hau kan mimbari ka nemi ashar, ka nemi ashar mai maiƙo ka narka wa gwamna ko shugaban ƙasa ko abin nan. Akan wannan fa suke kama ka. Abin da ka iya ita ce wannan ashar ta maguzawa. Amma tauhidi baka iya tauhidi ba, Malam Bello Yabo. Baka iya tauhidi ba, dan da ka iya tauhidi da waɗannan kwanaki ba su fara sun ƙare ba a ji bakinka a maganar tauhidi ba. Baka iya faɗa da ƙungiyar Izala ba, hasali ma ƙungiyar Izala ba su da wurin sauka an suka je Sokoto in ba masallacinka ba, saboda ba sa samun wani inkari daga ɓangarenka. Haka nan maja, baka iya faɗa da majar ba. Ba mu ji faɗa da maja a bakinka ba, ba mu ji faɗa da shirka da mushirkai a bakinka ba, duk baka iya ba. Iya abin da ka iya, ka narko a shari'a mai maiƙo ga gwamna yana riƙe da jihar Sokoto gaba ɗaya, ka narka masa ashar mai maiƙo ya sa a ɗaure ka, a kama har iyayenka su mutu kana ɗaure. Iya kai burgewarka kenan a rayuwarka. In ba haka ba, me ya hana ka zuwa Bauchi lokacin da Dr. Idris yake buƙatar taimako da tallafi, yake buƙatar malamai su zo su tsaya su gazgata shi akan abin da ya faɗa? Baka samu zuwa ba sai yau. To mu da kai da Allah wa yake kama da munafiki? Dan Allah Bello Yabon, aka kalli wannan, wa ke kama da munafiki mu da kai? Wane ne kake ganin yana kama da munafiki da munafurci? Wa ke kama da munafiki da munafurci? Mu da kai wane ne ke kama da munafiki da munafurci anan? Ga abin da muka yi, ga abin da ka yi. Wane ne munafiki?